Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne a inda muka ji an nuna wa Najib yaransa, inda ya matuƙar farin ciki da ganin 'ya'yan nasa. Daga nan ne kuma aka wuce gidan yayi Suleiman, inda shi ma ya farin ciki da ganin Najib ɗin. Daga baya kuma sai aka wuce gidan su Najib ɗin, kasancewar sun baro Ghana sun dawo ƙasa Najeriya. Sai dai duk da kasancewar mahaifiyar Najib ta gasa Asma'u da Suleiman, amma kuma bata sauya halinta ba. Nan dai rayuwa ta dinga wasu Suleiman, Huzaifa da Najib daɗi, inda momin Asma'u take tararayar Asma'u da Huzaifa, inda duk abin da za ta siyo tare take siyo musu da Hadiza. Shi kuma Kabir ya ta mata ƙorafin ba ta yi masa komai, sai ta ce da shi ya jira lokaci, idan lokacin aurensa ya yi shi ma haka za ta yi masa. Rayuwa dai ta fara kasancewa mai daɗi a dangin nasu. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Daɗi ya kama shi, ya ce,
Allah ya sa nana, da ban ga ta zama ba, kin san fa ina son yara, balantana ma tagwaye, Allah ya bamu ya raba ki lafiya da su.
Ta ce, amin. Tana jin daɗin kulawarsa a kanta sosai, yadda yake tausaya mata, sai soyayyarsa ta daɗa a ranta. Da ƙyar take fama da shi ya je gurin aiki, duk da ya ɗau uzuri, amma sai ta ce da saura, shi kuma baya so ta yi ta kukan baya kusa. Momi ta yi ta yi ta dawo gida, amma sai ya ce ai hutu zai ɗauka, su taho tare. Ranar Juma'a Abdullahi ya kawo mamin Bici ta zo duba su, daɗi sosai na ta ji, ta rasa ma ina za ta sa su momi. Momi cewa tai, sannu, wannan ciki haka ko dai tagwaye ne? Dariya na ta yi kawai. Abdullahi ya ce,
Da ma mun more, sannu yayarmu.
Ta miƙe tare da cewa, bari na kawo muku abin sha. Momi ta katse ta tare da cewa, a'a ki zauna, ina dalili, ga Abdullahi. Ta ce, mu je da shi momi, ya taya ni, ai ina ƙoƙartawa ma. Ya je ofis amma ya kusa shigowa. Momi ta ƙara katse ta da, ba komai, Allah ya raba ku dai lafiya. Tare suke da Abdullahi yana ɗebo kayan har suka gama. Momi ta ce, dole a riƙa haki, amma dai kuna zuwa asibiti ko? Ta ce, eh momi, komai sun ce lafiya. Momi ta riƙa ɗiban gara haɗaɗɗiyar jolof ce ta taliya da ta ji kifi busasshe da niƙaƙƙen nama, sai karas da wake, sannan farfesun kan rago, sai haɗa ruwan kankana da gwanda da ɗan lemon tsami, sai sukari kaɗan da madarar ruwa aka markaɗa tare da kankanar. Momi ta ji daɗin girkin Nana Asma'u sosai, ta kuma ji tausayin ƙiyar yadda ta gwada mata. Ashe yarinya ce mai kirki da san mutane, komai take Abdullahi na kallanta yana dariya. Momi dai ƙiyayya ta ƙare kenan. Asma'u ta ce, bara na zo momi, na manta ban haɗa wa yaya nasa ba, in ya shigo mita zai yi. Ta faɗa tana yunƙurin tashi. Momi ta ce da ita, yayi mana, ai ba zan koma ba sai na ga surukarki, wannan cikin a barki ke ɗaya, haba. Asma'u daɗi ya kama ta, ta ce, yawa mumu na ji daɗi wallahi.
Ta tashi a hankali, Momi ta bita da kallon so. Abdullahi kuwa cewa yayi,
Na gaya miki momi, Nana mutum ce kamar mamanta. Ba su da matsala tun farko kika tsane su.
Hajiyan Bici cewa tai, na gani kam, ni ma bakinta nake ba, kawai zuga ce kuma na gane.
Ya fi ai momi.
Tana jiyo sa a kicin. Fara'a kawai take da hamdala. Ta gama ta fito, sannan momi ta gama cin abinci ta ce, mu je momi, mu je ki ga ɗanki, kai kuma Abdullahi wannan zaka shiga. Ya ce, mu je momi ki ga ɗakinki, kai kuma Abdullahi wancan zaka shiga. Ya ce da ita, Momi na biye da ita har ɗakin kusa da inda Nana take kwana, lafiyayye, komai akwai a ciki.
To.
Anan ta zauna ta yi mata godiya ta fita. Sai da aka sako sallah ya dawo hannayensa riƙe da ledoji, ya yi arba da Abdullahi, Momi tare da Nana a falo suna kallo. Daɗi ne ya ɗebe shi ya zuba ledojin ya ce,
A'a, ma barka da sauka.
Ya kai wa Abdullahi dundu ya kauce. Momi ta ce, kai lafiya, kaka ɓallan bayan auta, ina dalili? Ce mata yayi,
Amma mama ya kamata ki gayan kuna hanya ko? Kun bar mu a duhu ai.
Ta yi dariya gami da faɗar, ina hana, gashi yanzu mun zo, mun same ku lafiya, matarka ta yi mana sauka ta girma, Allah ya muku albarka, mun gode. Daɗi ya ji sosai yana kallon Nana ta sunkuyar da kanta don kunya, inda ya ce da ita,
Dole mu muku momi, ba mu da kowa sai ku, mu ne da godiya, ku ka haife mu, madam ya gidan?
Asma'u ta yi shiru saboda momi na kusa, momi ta yi kamar bata ji su ba, ya kula da Nanan tana nuna masa momi da ido. Dariya kawai yayi ya ce,
Bar na canza kaya na fito.
Har yayi nisa momi ta ce da shi, ƙoƙarta ki je Nana kin ji? Ibada bi ai lada gare ta. Asma'u ta ce, to momi. Da ƙyar ta iya miƙewa ta bi bayansa, ya fito wanka yana goge jikinsa, inda ya shirya ya riƙo hannunta tare da faɗin,
Zo mu gaisa tawan.
Ta ɗan yi dariya ta ce, to ya aikin?
Lafiya, ina can ina ta tunaninki, duk na kasa sukuni, yaya babies ɗina?
Lafiya muke, yaya aikin naka?
Lafiya lau, ki ce sai ga baƙi sun shigo.
Ya faɗa yana dariya. Ta ce, eh momi tunda ta zo take min sannu har dariya take bani. Huzaifa ce mata yayi,
Momi kenan, Allah ya raba ku lafiya, bara na ƙarasa sa kaya mu je ki ban abinci.
Ta ce, to amma an kafa takato min da maganin sauro na feshi don in fesa musu a ɗakin nasu, saboda kaga an jima ba a kwana ciki ba, zai iya yiwa sauro ya cika shi, mu ma a nan ya muka ƙare. So ya ce mata. Bayan su fito ta zuba masa abinci yana ci yana kula da ita tana cijjijewa ya ce, Ce masa tai, ba komai, kawai dai ina na gaji ne.
Ya dai?
Ce mata yayi,
Ai ke ce da rigima, ki daina komai kin ki, ki je ki huta a kafet, in na gama mafita, gashi kin ga yau baki ba ko?
Ta ce, eh, da haka har ya gama, ita kuma ciwo na ƙaruwa tun tana cijewa har dai ta gaza. Ya ce,
Ciwon naki ke ɓoye min?
Ce masa tai, bayana ne tun safe ya dame ni da ciwo kamar ya cire. Kamo ta yayi tare da cewa,
Sannu, mu je kawai asibiti.
Momi ta taso ta soma faɗar, yaya ne Nana?
Wallahi kin ganta, bayan ta wai ciwo suke yi, amma kuma ta ki faɗa tun safe, haba.
Momi cewa tai, asha, ai haihuwa ce, na tun ɗazu nake ganin alama, ni ma shiru na yi mata dai. Ɗauko makulli mu je. A gurin ta kama momi sosai, jikinta na rawa ainun, ta durƙushe. Momi cewa tai, ina, ai ba fita, ƙoƙarta mu je, cikikin jinana. Ta ce, to momi. Ya fito da sauri momi ta ce, kaga, kawai samu min reza da zare. Cewa mahaifiyar tasa yayi,
Momi asibitin fa.
Ce masa tai, kai, da Allah barni, kai ina na haife ka. Ai matsalar tana matakin ƙarshe, komai na iya faruwa. Ta yi ƙoran baki da tun ɗazun ne, da hakan bata faru ba. Amma yanzu a motar ma ta iya haihuwa, kuma a danne ɗa a mota, taimaka mu je ciki. Allah zai raba lafiya. Haka nan suka yi ciki da ita. Sannan momi ta ce, Ya fita ta gama. Da ƙyar ya fita, don shi ma ya fi nanan rikicewa. Idanunsa sun yi ja sosai, don mutum ne shi mai tausayi, balle abin da yake so. Babu jimawa kuwa ya jiyo kukan jariri, daɗi ya kama shi, ya saki hamdala da godiya kafin wani abu ya kuma jin kuka har biyu. Haba, ai sai ya kwasa a guje ya cakumo Abdallah da shi ma ya kasa sukuni a falo.
Zo, mun yara biyu wallahi Abdallah. Mun yara biyu.
Daɗi ya kama Abdallah, ya rungume yayan nasa suna ta dariya. Momi ta fito ta ce, "Maza samu wanzaran mana." Ya ce,
"Oh, momi na manta ne."
Ya sa hannu a aljihu ya ciro mata, ta amsa ta koma. Daga shi har Abdullahi sun kasa zama don nuna murna, sai zagaye suke yi a falon. Bayan momi ta gama gyara yaran tsaf, ta fito da su ɗakin da aka sauke ta, ta lallaɓe su akan gado cikin bargo, ta koma ban ɗakin ta gyara gurin. Kayan ƙamshi ne ya cika gurin da ƙamshi. Nan da nan mai jego da yaran sun yi raskin kayansu masu kyau, komai ɗas, yaran bulbul, ga su kuma kyawawan gaske. Momi sai masha Allah take faɗa, inda ta ce, "Maza ɗauko kaya, ki sa kin ji ko?" Asma'u ta ce, "To momi." Momi ta kama ta har ɗakinta, ta ja mata ƙofar. Nan Nana ta kintsa tsaf, ta koma ɗakin momi ta kanta kawai. Kwanciyar take so saboda ta gaji da yawa. A guje Huzaifa da Abdullah suka nufo ɗakin. Momi tana musu dariya inda ta soma faɗar, "Lalle yaron nan ba za ka girma ba." Ta shiga kicin don samawa mai jego abinci, da yake tana da gas ɗin komai ta iya amfani da shi. Kowa ɗaya sunkuta suna rungume da su, sai ga Huzaifa yana hawaye, ya yi musu addu'a ya tofa musu. Sannan ya ƙaraso gurin madam yana mata sannu tana amsa masa. Ce mata yai,
"Ba kya jin komai dai ko?"
Ta ce, "Eh, sai dai ciki na." Ƙarawa ya da,
"Asibiti za mu yanzu."
Ta ce masa, "To shi kenan." Ba jimawa momi ta dawo da kaya niki-niki, ta tashe ta, ta ci abinci sosai, ta sha romo da naman kaza. Komai ya yi mata daɗi, sannan ta sha ruwan shayi, ta ƙoshi, sai ta samu kuzari, sannan suka tafi asibiti, aka duba ta, aka ba ta magunguna ta sha a nan. Kana ta tafi da sauran gida. Nan fa aka yi ta waya ana sanar da dangi ta haifi maza tagwaye guda biyu. Momi ta yi hamdala, Dadi ya ce ita ma kuma autar tamu tagwaye ce. Momi ta ce, "Ikon Allah kenan, ai na so ta dawo gida, amma tun da surukar tana nan magana ta ƙare, Allah iraya mana." Huzaifa na ta hidima da yaransa da mai jego, aiki ma sai momi ta matsa yake tafiya. Ana gobe suna gida cika da mutanen Kano. Hadiza da nata cikin momi ta dinga faɗa me yasa ta fito. Maryam ta ce, "Na hana ta amma har da kukanta," shi kuma ya ce ta taho. Tagwayen Maryam sun daɗa girma da kyau. Komai ya zama daidai, su Fatima sai dare suka iso da nata gwanin. Ita ma ta yi ƙiba, ta ƙara kyau. Momi daɗi ya cika ta, ta gode wa Allah da momi ta ga ta shiryu. Kowa da abin arziki na mai jego da jarirai, yara sun ci suna Muhammad da Al-Amin, inda ake ce musu Halifa da Amir. Yayi Huzaifa ya ba wa mai jego mota sabuwa dar. Kowa murna ike da san barka. Zuri'arsu ta daɗa haɓaka, zumunci ya ƙara haɗuwa. Bayan suna kuwa kowa gidansa ya koma, sauran kuma sunan Hadiza. Anan na kawo ƙarshen karanta littafin Kukan Dole, wanda Sadiya Garba Yakasai, Mrs. Sani Haruna Fani Sau ta wallafa. Sai kuma wanda yake tiritiri a ko da yaushe da ƙoƙarin ganin shirin ya zo yadda ake buƙata. Safiyanu Haruna Kutama, ni naku Abdullahi Salbas, nake cewa amincin Allah ya ƙara tabbata a gare mu. Sai kuma mun haɗu a littafi na gaba idan Allah ya kai mu. Bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.